Ganin Yasmin da yayinta su Fatisa. Har su Fatisan ke faɗa mata Anta Halima za ta wuce da su gidanta a Bina su koma makaranta. Hakan ya mata daɗi, dan dama ba ta son zaman su Fatisa a Bingo, hannun su Hajiyar Birni, gudun kar a saka rayuwarsu a gadari, ko don rawar kansu. Saboda momin su ba ta da wani ƙarfin iko akan komai. Babu abin da zaman nasa zai amfana masa sai ƙara lalacewa, duk da ta ga kamar sun ɗan nutsu yanzu tun sakin da abban su ya yi ma momi. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen roƙon Hajiyar Birni a bar mata Yasmin a nan. Babu wanda ya ce mata komai akan hakan. Sai ma Hajiya Mama da ta wani taɓa baki da hararta. Oh, saboda ita kaɗai kuka haɗa uwa da ita. Yanzu Rauda har idon ki yayi buɗewar raba ɗayan biyu tsakanin Yasmin da su Nur. Kai Rauda ta yi saurin girgizawa. La a'a wallahi Hajiya Mama, ba haka ba ne. Dama so nake na ji idan za a bar min Yasmin ɗin sai na ce ita ma Nur a bani tun da Asim shi namiji ne. Hajiya Mama za ta sake magana Anta Hanna ta katse su. To ina ga mun bar maganar haka sai mun je gida ma tattauna. Sai ita ma Asabe a kira ta idan ta amince. Ba dan Hajiya Mama ta so ba ta shiru. Daga haka suka ci gaba da hirarsu har lokacin sallah yayi. Rauda ta kai su ɗakin ta don su yi. Wasunsu sun yi alwala, wasu na ƙoƙarin yi. Asim ya ce mata zai ƙara shan lemu. Da to ta amsa masa tana ɗan murmushi. Ta ja siririn gyalen jallabiyar jikinta ta yana ta fito domin ɗaukar masa. Yau ne karon farko da tun zuwan ta gidan ta nufi hanyar kicin. Ba dan ta tabbatar nan ɗin ne kicin ɗin ba, sai dan ta ga ta nan Kuku ya dinga fito masa da abinci ɗazun. Tana ƙoƙarin ɗaura hannunta a handle ɗin ƙofar da ke a rufe ta ji kamar ana magana a hankali, kuma kamar muryar Anta Hanna da ta fito a ɗaki tun shigarsa tana amsa waya. Nutsuwa ta ta kasa kunnenta, sai ko ta jiyo Anta Hanna na faɗin: "Waɗannan su ne kalolin abubuwan da ya fi sha kenan." Kuku ya amsa mata da faɗin, "I ranki ya daɗe, amma kamar yadda na sanar miki har yanzu bai taɓa cin abincin gidan nan ba. Amma kullum aka yi sharar shashin su nakan ga alamar kwalayen an ci nama, musamman kilishi. Sai kuma fura da na ga yana shigo da ita da kansa duk bayan kwana 2." "Fura kuma?" "I ranki ya daɗe." "Ok, hakan ba matsala ba ne, za mu ji daga ina ake kawo masa furar da naman, ba damuwa. Yanzu dai daga yau duk bayan sati za a dinga kawo waɗannan kalolin drinks ɗin zuwa nauyin kowanne milk cikin cefanen gidan nan idan za ka yo. Sai ka kula sosai wajen zuba sa iya fridge ɗin da yake mu'amala da shi. Maganar abinci kuma zan saka matarsa ta kula da shi akan cinsa don muna buƙatar ya dinga ci ɗin. Don muna buƙatar waɗannan abubuwan su dinga tasiri a cikin jininsa a hankali, yanda babu wani likita da zai iya fahimta da wuri sai dai a ɗauka diabetes ɗinsa ce." "Ok ma, ba ku da matsala da hakan. Dan ɗazu ma na yi magana da anti First Lady, ƙanwar mahaifiyarsa ce, uwa kenan take a wajensa. Kuma tun yana ƙarami ita ke tsaye kan karatunsa saboda mahaifiyarsa ta rasu wajen haihuwarsa. A hannun mamarsu First Lady ɗin ya tashi ma. Aiki ne da ke buƙatar sirri, shi yasa ta ɗora su a kai gudun kar a ci amanarsu ko a samu matsala. A haka ma akwai abin da ya sani da ita Anta Hanna ɗin bata san shi ba. Ta ƙara min bayani sosai dama a kansu ɗin, da yadda zan dinga amfani da shi a abinci nasa, musamman ma shayi. Amma na mata complain akan matarsa, ta ce babu damuwa ita ma ko da ta ce." Ɗan jim Anta Hanna tai sai kuma ta ɗan ɗaga kafaɗa ta taɓa baki alamar ko a jikinta. In har burinta zai cika na ganin mijinta a kujerar shugaban ƙasa wata ran, ba damuwa idan ta cin ita ma kamar yadda First Lady ɗin ta faɗa. Sai dai ka kula, ba kowanne ma'aikaci ba ne namu a cikin ku. Sannan wanda suke namu ma daga kai sai tambaya kuka san sirrin aikin da kuke yi. Ok ma, I promise ba za ku taɓa samun matsala daga gare ni ba. Kuma kun sani, Anti Bashira ta mun komai a rayuwa. Me amfani na idan ban saka mata da buƙatar ta ba? Da sauri Rauda ta ja da baya, wani irin kuka na neman kubce mata. Ji ta ba ma za ta iya ƙarasa ji ba. Babu abin da kan take yi sai sarawar tashin hankali. Bayan poison na AC bai ishe su ba, sai sun haɗa da matakan ingiza ciwon sa. Ya kamata ta san wane ciwo ne ke damun sama. Ba ta da tabbacin yunƙurin da ta yi akan matsalar AC ta karɓu. Amma tana addu'a da fatan hakan don ta san ta lura saƙonta inda wahala a ɗauke sa a shirme. Jin za a buɗe ƙofar kicin ɗin ta yi azamar rugawa ƙarƙashin ƙafar bene ta laɓe har sai da Anta Hanna ta shige bedroom ɗinta na ƙasa da ta kai su don su yi alwala. Don bata kai su upstairs ba, sanin nan ɗin kamar sirri ne na shugaban ƙasa. Sai da ta yi ɗan kukanta, mamakin Anta Hanna da dalilin ta na son aikata duk wannan abubuwan na ƙara kume ta, da a iya hasashenta ta rasa menene alaƙar Anta Hanna da shugaban ƙasa da har take gaba-gaba wajen yin haɗin gwiwa da wasu domin kashe sa. A gefe kuma zuciyarta na ƙara ninkaya wajen tunanin zancen farko na saka ma shugaban ƙasa poison a cikin AC. Ga wani za su dinga ba sa abinci da drinks. Kai, mutanen nan san ba su da imani wallahi. Amma insha Allahu Allah ba zai taɓa ba su nasara ba. Za ta iya bakin Ƙoƙarinta na ganin burinsu bai cika ba akan shugaban ƙasa ko don kyakkyawar zuciyar kakanninsa. Da ƙyar da ta iya danna komai da ke a ranta har lokacin tafiyar su yayi. 19 ta arziki ta haɗa ma kowannensu daga kayan lefenta, nan su ne kawai take takama da su a gidan matsayin nata. Haka ma Momi da Anti Halima ta haɗa musu masu tsada. Ta raka su har harabar gidan tana sharar hawaye. A daidai lokacin da motar suke fita a harabar farko na gidan, motocin shugaban ƙasa da securities nasa ke shigowa. Ko ba a faɗa ba ta san shi ɗin ne. Don haka ta yi shirin juyawa cikin gida tana ƙoƙarin amsa gaisuwar wasu a hadiman gidan da sai yanzu suka ganta. Shugaban ƙasa Ramadan da tun tsayuwar motar tasa idon sai ya ganta ya bi ta da kallo. A kaikaice ba tare da waɗanda ke a wajen za su iya gane hakan ba. Zuciyarsa ke masa wasuwasi da tambayar su waye ɗin waɗancan da har za ta fito rakiyarsa har harabar gida. Rashin mai amsa masa hakan ya sa shi ɗauke idonsa a ƙofar da ta shige ya maida ga agogon hannunsa. Ƙarfe 4 na yamma da wasu mintuna. Ya dawo gida ne saboda yana son sa fita ita da shi zuwa Taura House gaishe da su Anne. Wannan lokacin kawai ne da shi. Gobe idan Allah ya kai mu zai bar ƙasar wani taron shugabannin Afirka da za a yi a ƙasar Najeriya. Buɗe ƙofar ne ya saka Rauda da ke kwance ɗagowa da sauri. Har gyalen kanta na zamewa ya faɗi. Duk da shi ɗin ta tsammaci gani, sai kuma duk ta ruɗe. Cikin in'ina take masa barka da dawowa da gaishe sa. Kamar kullum yau ma bata ji ya amsa ba. Sai dai idon sana kanta da har ya sa ta kasa kallon sa. Nan da mintuna 30 za mu fita can gidan gaishe su. Daga haka ya ja jikinsa baya zai rufe ƙofar. Dan dama tsaye yake a jikinta riƙe da handle ɗin. Yana gab da rufewa kuma sai ya sake buɗewa. Da sauri ta ɗago sai suka haɗa ido. Cikin azama ta janye nata yayin da shi kuma ya sake tsuke fuska da faɗin, "Kar na sake ganin wannan gashin dokin akan ki, ki cire sa." Babu shiri ta sake ɗagowa, sai dai har ya maida ƙofar ya rufe. Hannu ta kai bisa kanta ta damƙo jelar gashinta da ke ɗaure da ribon a fili ta ce, "Gashin doki kuma?" Sai maganar da ɗan waro idanu waje tana miƙewa zuwa gaban miro. Ribon ɗin ta zare gaba ɗaya ta shiga kallon gashin ta da ta taɓa shi kamar yau ta fara ganin nasa ita ma. Kai ka ce so take ta tantance na dokin ne ko nata. Ta ɗan girgiza kai tana sakin murmushi, har ga Allah ma dariya ya bata. Yayi ta cin fuska, ashe idon na kan gashinta. Ka ji mun mutum. Kawai daga ganin gashi sai aka ce masa na doki ne, ta sake faɗa a fili tana murmushi. Maganar fitar da ya ce za su yi zuwa Taura House ya sa ta maida ribon ɗinta da sauri ta nufi hanyar toilet. Dan ya kamata ta ɗan watsa ruwa. Har ta shiga kuma sai ta fito dalilin wani tunani da ya zo mata a rai tare da tuna mominsu Asabe. Duk da kakarsu Inna ba cika son mahaifiyarsu ta yi ba, a duk sanda za su je wajenta ko ita wani abu ya kama za ta je wajenta, ko da tare da su Larai ne, sai ta sayi wani abin ta kai mata. Tun tana mata irin wannan kyautar tana rainawa da kiransa neman suna, har kowa ma ya fahimci hakan yana daga cikin kyawawan halin Asabe, duk da kuwa take tujararriya. Rauda ta yi murmushi da jin ƙarasan mahaifiyar tasa a cikin ranta. Haka rayuwa take, duk mugun halin bawa sai ka same sa da wani kyakkyawan hali. A cikin sauran kuɗin da ta rage ta ɗauka wasu ta fita, duk da zuciyarta ta gama raya mata daina yarda da duk ma'aikatan gidan. Hakan bai hana ta fita neman Mama Tambaya ba. Cikin sa'a ma sai ta same ta a falon farko zaune tana kallo. Da sauri ta miƙe ta nufo ta tana faɗin, "Ranki ya daɗe. Ina buƙatar gani na kike, ai ba sai kin sako ba, sai ki kira ni ta telefon kawai." Komai Rauda bata ce ba sai ɗan murmushi da ta yi mata ta miƙa mata kuɗin. "Mama, zan iya samun kilishi mai kyau nan da mintuna 15?" "Insha Allahu ranke daɗe za ki samu, don kuwa sana'ar yaro na ne kuma a nan yake gab da mu ba nisa." Yau wato alhamdulillah, gashi ya min kashi kamar ta ɗan yi jim tana hasashen yawan manyan gidan su Ramadan ɗin. Yauwa bakwai, sai kuma wannan idan za a samu goro mai kyau shi ma a siya min. Mama Tambaya ta amsa tana faɗin, "Insha Allahu duk za a samu ranke daɗe." Har cikin rai Rauda ta ji daɗin hakan, ta juya ciki da sauri, maimakon ta shiga wankan sai ta buɗe akwatunan lefanta. Duk da ta san su ne suka haɗo kayan bai hana ta zaɓo turaruka masu kyau da daɗin ƙamshi kala biyu ba. Ko ba a faɗa ba ta san za su yi tsada matuƙa, ta ijiye su saman miro sannan ta koma wajen kayan kumra ɗinta da ke cikin ɗan show glass tana kallo. Ta ja kusan sakan 30 kafin ta fara ɗaukar su tana dubawa. Masu kyau da daɗin ƙamshi ta ɗiba kala uku uku, sai dai kowanne da kalar ƙamshinsa. Sai turaren wuta kala biyu shi ma ta ɗiba kashi-kashi duk ta ijiye. Ganin kamar lokaci ya ɗan ja ya sa ta saurin faɗawa bayi. A gurguje ta gyara jikinta ta fito, tana cikin shiryawa ta ji ɗan ƙarar bel ɗin da ke tabbatar da ana jiranta a ƙasa. Hijab ta sa ta fita don tana kyautata zaton Mama Tambaya ce. Ele ko ita ce da ledoji riƙe-riƙe. Rauda ta amsa tana mata godiya tare da ijiye mata kuɗin da ta fito da su a hannu. Godiya Mama Tambaya ta yi duk da ba wasu masu yawa ba ne ba.
Cikin sauri-sauri Rauda ta sake packaging ɗin komai yadda ya dace. Sannan ta ƙarasa shirin ta tare da saka hijab ɗinta mai hannu da ya je har gwiwa. Ya sha karin guga sai ɗaukar ido yake yi. Duk wanda ya kalle ta ya san ta yi kyau ko don shigar mutunci da ta yi. Duk da ta san daga mota sai gida. Dauke da manyan souvenirs bag guda uku ta fito a hannu. Sai 'yar side bag ɗinta da ke rataye a gefen kafaɗarta. Bata saka turare mai ƙarfi ba, don sai ka zo dab da ita zaka ji sanyin ƙamshin kumra ɗinta da na turaren da ta sa. Kusan a tare suka fito daga corridors ɗin bedroom ɗin nasu. Shugaban ƙasa Ramadan da ke sanye cikin shadda blue ɗinkin half jumper ya yi mata kallo ɗaya ya ɗauke kansa. Har cikin rai ya ji daɗin ganinta da hijab, duk da gashinta da bata saka ɗan kwali ba ya fito ta gaba kaɗan saboda zamewa da hijab ɗin ya baya. Bai yi magana ba duk da yana da buƙatar ta ɗaura ɗan kwalin. Sai dai girman kan nasa da ganin idan ya mata magana kamar zubar da kai ne ya sa shi zaɓar yin shiru. Ci gaba ya da takowa cikin falon cike da mazantaka da salon tafiyarsa da mutane da yawa suke fassara shi da mai girman kai. Hular kansa ya ɗan sake gyarawa daidai yana gittawa ta gabanta. A tare ƙamshin junansu ya dinga rige-rigen shiga hancinansu. Maimakon Rauda ta ga sun fita ta ainihin downstairs inda zai kai su ƙofa, sai gani ta ya wuce hanyar da yake shigowa gidan, nan ma kuma dai benen ne, ya ƙasa zai kai ka ƙaton faluka har biyu kafin ka fita baki ɗaya. Sai dai a gefe akwai wani ƙarami na hutawa shi ma. Bayansa ta bi, ko da ta fito sai ta ci karo da falukan da suka fi waɗancan da take gani kullum haɗuwa. Wajen ya matuƙar ƙayatar da ita. Haka ma harabar wajen don tana ganin sa ta windon ɗakinta, sai dai bata taɓa gigin ko tunanin zuwa ba, tunda bata san ta ina za ta bi ba. Da alama fitar tasu ta sirri ce, dan mota biyu kawai ta samu a tsaye alamar suna jiran su, kuma direba ne kawai sai securities biyu. Cikin matuƙar girmamawa suke gaishe su ana buɗe musu ƙofofin baya. Securities ɗaya ya amsa kayan hannunta ya nufi boot, shi ya fara shiga sannan ita ma ta shiga ciki da fargabar ganin duk a baya za su zauna kenan. Fitar mata ƙaramin gate da ke wajen suka bi. Kanta da ke ƙasa ya sa ba ta san ta ya suka ɓullo kan titi ba. Tafiyar mintuna ƙalilan ta kawo su katafaren gidan na Taura House. Kai tsaye motocin a ƙofar sashin su Anna suka tsaya. Kasancewar ana kiraye-kirayen sallar magarib. Ita kaɗai ta shiga ciki, shi kuma suka fita masallacin ƙofar gidan. Sosai Anna da ke ƙoƙarin fita da ta ga kicin za ta je ɗakin don gabatar da sallah, ta yi mamakin ganin Rauda. Dan yanzu babu jimawa ta gama waya da Ramadan. Sai dai sanin halinsa na zurfin ciki ya sa ta tura mamakin ta maye gurbinsa da farin ciki. Dan sosai ta ji daɗin ganin Rauda ɗin har fuskar ta ta kasa ɓoyewa. A tare suka gabatar da sallar magarib a bedroom ɗin Anne, bayan sun idar suka sake gaisawa. Sosai Rauda ke jin daɗin zama da tsohuwar. Mutum ce ita mai cikakkiyar kamala da dattako. Ga tsafta da mutunci, ko kaɗan rashin sakin fuskar Anne bai damun Rauda. Nan ta fahimci a nan Ramadan ya ɗauko rashin walwala da sake fuska. Da kuma wajen mahaifiyarsa, don ita ma ta lura gwanar ɗaurewa ce. Fitowar su falo ta yi daidai da shigowar Baffa riƙe da hannun Ramadan. A kallo ɗaya za ka fahimci ɗimbin shaƙuwa da ƙaunar da ke tsakanin jikan da kakan. Shi ma Rauda ta gaishe shi cike da girmamawa. Amsa mata yake da fara'a da ƙauna. Sai sanya musu albarka yake tare da addu'o'in zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Daga haka suka ɗan ci gaba da taɓa hira har aka kira sallar isha'i. Bayan sun dawo daga masallaci mai aikin Anna ta shirya musu abinci a dining, tuwon shinkafa da miyar kuɓewa ɗanya da man shanu, sai gasasshiyar hanta da ta ji kayan lambu. Anna da ke duban shugaban ƙasa Ramadan da ya ɓata fuska ta yi murmushi. Ta san hakan na da nasaba da ganin miyar kuɓewa don baya so. Anne, ya faɗa a tunzure. Sai da ta ɗan gintsa fuska ta ce lafiya, ki bani fura saboda an yi maƙiyarka kuɓewa. Sake cuɗa fuska ya fiye da farko, Baffa ya kawar da kai gefe yana murmushi. Kujera ya ja baya zai miƙe Anna ta ce malam koma ka zauna. Yanzu kam tamkar zai fasa kuka. Ba Baffa ba hatta Rauda dariya ya bata. To ashe ba ita kaɗai ta tsani miyar kuɓewa ba, tana da ɗan uwa. Sai dai ta kula nashi har ya fi nata. Sallamar mai aikin Anna da sauke tiren da take ɗauke da shi ya saka Ramadan dakatawa daga maganar da ya yi niyya. Tana barin gurin Anna ta tura tiren gabansa. Kure uban 'yan cin nama sai kai ta kaya gashi nan. Kamar ba zai kula ba sai kuma ya kai hannu a natse ya buɗe kwanukan guda biyu. Ɗaya gasasshen kaza ne a ciki, ɗayan kuma farfesun naman kai. Zaman Rauda a wajen ne ya hana bakinsa buɗewa. Amma duk da haka sai da ya ɗan ƙunƙunin da Anne ta san me zai iya faɗa. Sai dai bata kula shi ba, ta mai da hankalinta ga Rauda. Aminatu, zuba abincin mana. Cikin jin kunya Rauda ta ce Anna na ƙoshi Allah. Tab a nan gidan aiko ba zai yiwu ba. In ma tuwon ne baki so ai ga nama nan ko kuma ki faɗi abin da kike so a girka miki. Da sauri Rauda ta ce a'a Anna wannan ma yayi.
To alhamdulillah, kin ga juya ku ci naman, gashi nan wajen mijinki. Dan na san ke ma dai kwanan nan zai koya miki kurancinsa. Yar dariya Baffa yana kallon Ramadan ɗin da tuni ya fara kai lomar naman, duk da akwai zafi. Ita dai Rauda ba ta yi gigin saka hannu ba, sai dai ta zuba tuwon leda ɗaya. Maimakon miyar kuɓewar sai ta ɗan saka gasasshen hantar a gefe ta dinga ci da shi a haka. Ko tarin shugaban ƙasa Ramadan bai sake yi ba, sai da ya ji ya yi nak da naman kazar nan sannan ya tura ma Rauda ƙasusuwan da fiffike sai wuya. Duk yanda ta so daurewa kasawa ta yi. Ta ɗago tana masa kallon mamaki. A bazata ya wani kashe mata ido ɗaya ya ɗauke kansa. Wani irin muguwar ƙwarewa Rauda ta yi, don har ga Allah salon nasa ya zo mata a bazata da saka ta a wani yanayin ruɗani. Anna ce ta bata ruwa, shi ko sai ya ɗauke kai ma. Ko sannu da suke jera mata shi bai yi ko guda ba. Anna na niyyar masa magana Bilkisu ta shigo falon. Haka take kullum tana nana da tsofaffin. Shi yasa bayan Ramadan ita ce ta biyu da suke matuƙar so da ƙauna a jikokin nasu. Da sauri ta zo ta runguma Rauda tana farin cikin ganinta. Sai kuma ta koma shagwaɓan me yasa Anna bata kira ta ta sanar mata yayin nasu ya zo da Rauda batun ɗazun. Anna ta yi mata daƙuwa da faɗin, kin ci gidanku. Tunda ni ce BBC uwar magana ko? Yanzu da kika zo ba ga su kin gansu ba. Ki ma je da ita ta shishiga ta gaida iyayen naku. Bilkisu ta amsa mata da to bayan Rauda ta ba Anna da Baffa tsarabar su. Ta ɗauka sauran ita da Bilkisu suka fita. Sashin su Yafin da suka fara zuwa, inda tsaffin suka yi mata tarba ta mutuntawa. Ba su wani jima ba sosai ta ba su tsarabar su suka fito. Sun shiga sashen Gimbiya Sa'ada suka tarar tana sallah. ‘Yan matanta kuma duk suna ɗakunan su, don haka Bilkisu ta ba ta shawarar su je su gaida su Ammi. Ba ta masa ba suka fito zuwa sashen Hajiya Mufida. Ita ma dai ta tarbe su ƙadaran kadahan. Rauda bata samu ba suka ijiye mata tata tsarabar. Suka fito. Sashen Hajiya Shuwa suka shiga, sai dai sun iske tana wajen fadan ita ce da girki. Can ɗin suka nufa su ma, fa ya tarbi surukar tasa da kulawa. Yayin da ita ma ta kai duƙe gabansa tana gaishe shi da girmamawa shi da Hajiya Shuwa da ke gefensa. Shi ma dai addu'ar zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba ya masu. Yayin da Hajiya Shuwa ke taya sa da amin da murmushin yaƙe, dan har ga Allah matan Nafa na matuƙar jin kishin duk abin da ya shafi Ramadan a gidan, bisa dalilai masu yawa. Sun kusa mintuna 15 kafin su fito domin komawa sashin ma. Da sauri Libna da ke dakon fitowar tasu ta koma ciki tana sanar ma Gimbiya Su'ada. Ma ga su nan, yi maza ki zuba tsakin kukar a bana. Shegiya mai ya za mu yi maganin ta yau ai. Idan ma shi yayan ta lashe masa kurwa, mu tamu ba za ta lasu ba. Daidai Gimbiya Sa'ada na rufe murfin bana ɗin Rauda da Bilkisu suka yi sallama. Gimbiya Sa'ada bata amsa ba, sai Libna ce ta amsa cike da isa tana wani yamutsa fuska kamar mai jin warin kashi. Rauda ta kai tsugunne tana gaida surukar tata, yayin da hayaƙi mai haɗe da yaji-yaji ke sake tasowa cikin hancinta. Cikin ƙarfin hali da dauriya ta juya tana gaida Libna duk da a yanda Gimbiya Sa'ada ta amsa mata. Tsaki Libna ta ja mata, Bilkisu ta ce, kai Anti Libna, gaishe ki fa ta yi. To don uwarki ba zan amsa ba ko dole ne, shegiya uwar shishigi, ki ci gaba da nane mata ta lashe ki. Rauda da tuni numfashinta ya fara fusga saboda hayaƙin tsakin kukar ta yi ƙoƙarin jan bakin hijabinta za ta toshe hanci, amma ta kasa. A take jikinta ya fara rawa. Maimakon ganin yanayin nata ya sa Gimbiya Sa'ada fahimtar akwai matsala, sai zuciyarta ta raya mata yanayin Rauda na tabbatar da ita ɗin mayya ce, kamar yadda Libna ta faɗa. Murfin bana ɗin ta buɗe ta sake matso da shi gaban Rauda. Rauda ta miƙe tsaye da sauri tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana sai ta kasa. Da sauri-sauri numfashinta ke ja, laliban bag ɗinta da ta manta ma tana sashen Anne ta shiga yi. A ƙoƙarinta na ɗaukar inhaler ɗinta, amma ya gagara. Sai ma baya da ta yi luhu tabbas ta ji ta faɗa jikin mutum, daga haka bata sake sanin me ke faruwa ba. Shigowarsa ɗakin ya yi daidai da yo baya da Rauda ta yi za ta zube ƙasa saboda numfashinta da ya dunƙule a ƙirji. Ya kasa isa hunhunta balle ya zo maƙoshinta, ta fitar ko ta shaƙa. Mamaki ne ya kama shi amma sai ya doriyar tallafo ta da kyau jikin nasa saboda jin yadda take ɗin tamkar kokawa da numfashinta. Kafin ya yi wani yunƙuri Bilkisu da ta yi wani uban tsalle ta dire a gabansa cikin rawar jiki take faɗin, ya Allahu, Anty Rauda lafiya? Kakarin azabar jan numfashi da Rauda ke yi cikin ficewar hayyaci ya saka Bilkisu saurin faɗin, yaya ko dai tana da asma? Tabbas asma ne kuma ina kyautata zaton wannan abun ne. Ta faɗa tana nuna bana ɗin ita ma tana kare hanci. Shi kansa da ba asthmatic ɗin ba yana shigowa abin ya fara hawar masa kai. Don haka bai jira wani ƙarin bayani ba ya ɗauka Rauda da ke gab da rasa numfashinta ya fice da ita a ɗakin. A rikice Anna da Fa da Baffi da ke falo suna hira da cin kilishin da Rauda ta kawo musu. Suka miƙe suna tambayar lafiya. Bai samu damar amsa musu ba, ya shimfiɗa Rauda bisa doguwar kujera. Bag ɗinta da ke ijiye ya fusga ya fara zazzagewa, don ya san in har asthmatic ce ita ba za a raba ta da yawo da inhaler ba.
Ile ko sai ga ta ta faɗo, don ita ce kawai a ciki ma sai turare da sweet. Girgizawa ya sannan ya tallafo kanta ya matsa mata a baki, da ƙyar ta iya zuƙa kaɗan. Sake matsa mata ta shiga da ƙarfi, kasancewar numfashinta da ya fara fisgowar dawowa. Matsowa Anna ta zame mata hijab ɗin gaba ɗaya, sai Rauda ta samu damar sauke numfashi da ƙarfi. A hankali shugaban ƙasa Ramadan ya kai zaune a kujerar kusa da ita, yana dafa kansa da rintsa idanu. Ya huro iskar bakinsa, shi kansa sai yanzu ne ya samu damar sauke kakkauran numfashi. Garin yaya haka ta faru? Dama tana da asma. Maimakon Ramadan ɗin ya ba mu Anna da ta yi tambayar amsa, sai Bilkisu ce ta bige da bada amsar. Wallahi Anna, accident ɗin ya faru a sashen ma ne, saboda wani turaren wuta da suka saka, yanayinsa zai sa dole mai asma ya samu attack gaskiya. Babu wanda ya sake cewa komai sai sanda suka dinga jera ma Rauda ɗin. Shiru, babu wanda ya biyo bayan su daga sashen Gimbiya Sa'ada har kusan mintuna 40. Hakan ya ba masu Anna mamaki, sai dai ba su yi magana ba. Fada ya san ƙiyayyar da matar ta sake masarukar tasu, ransa ne ya ɓaci, sai dai komai bai ce ba. Ganin Rauda ta dawo normal har ta tashi zaune, sai ya sake miƙewa ya nufi sashen mahaifiyar tasa domin su gaisa. Yana yin sallama a falon suka yi shiru daga taruwar zaman zagin Rauda da suka yi. Libna na sake tabbatar musu mayya ce ai, tun da gashi an sa tsakin kuka a wuta ta kasa zama. Basma ce kai babu dan tana ɗaki ta ma yi barci, bata san bidirin da ake yi ba. Komai bai ce musu ba, duk da bai ji akan me suke kuskus ɗin ba. Ya wuce bedroom ɗin mahaifiyar tasu. Ita ma a can tararwa ya tana waya da Adda Asma, tana sanar mata sun tabbatar Rauda mai ya ce yau. Sallamar tasa bai sa ta dakatar da wayar ba sai da ta kammala. Sama-sama ta amsa masa gaisuwarsa kafin ta rufe sa da masifa. Tare da jaddada masa su Lubna za su dawo zama tare da su domin su saka mata ido akan Rauda, kar ta lashe mata shi, don yau ta sake tabbatar da Rauda ɗin mayya ce. Tun da gashi nan ta saka tsakin kuka a wuta, Rauda ta kasa zama a sashinta. Komai bai ce da ita ba har ta yi ta gama, ya ba ta haƙuri sannan ya yi mata sallama ya fito. Ko da ya dawo sashen sa Anna bai zauna ba, ya ce Rauda ta tashi su wuce, sabuwar gasassun kajin da Anna ta sa aka gasa aka kawo musu tare da fura da farfesun naman kai da shugaban ƙasa Ramadan ya ce a saka masa a kula zai je da shi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.